الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar nawa ga wata?
Ya 20.
21 ga watan 12 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na nawa ne? 301. To bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gila.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
To idan ba a manta ba, darasin da ya gabata muna cikin suratun Namli a cikin wannan tafsirin Qur'ani bil Qur'an, sumuni na 301 a suratun Namli, sura ta 27. Wato mun tsaya aya ta 6, za mu tashi daga farkon aya ta 6 zuwa aya ta 15. Ya ce wa innaka, lallai kai Annabi Muhammad, latulaqqal Qur'an, kana ansa Qur'ani, min ladun hakimin alim, daga gwani wanda yake mai hikima. Wato ayoyi da suke cikin wannan suran, idan ka hada da ayoyin da suke cikin Suratul Baqara, sai kaga wasu suna cewa Jibrilu shine ya saukar da Alqur'ani. Wani wuri kuma ka ji an ce Allah yana ba annabi Alqur'ani. Wani wuri kuma ka ji an ce Ruhul Amin shine nazala bihin Ruhul Amin, shine wanda ya saukarwa annabi da Alqur'ani. To duk maganganun guda uku in ka tattara su, in ka dunkule su, suna komawa magana ɗaya ne. Shi Jibrilu da ya kawo Qur'ani ya anso ne daga wurin Allah. Shine qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Haka yake.
Duk wanda ya kasance maƙiyin Jibrilu ne, to fa innahu, shi Jibrilun nan, nazzalahu ala qalbika, shi ya sabkar da Alqur'anin nan akan zuciyarka, amma bi iznillahi, da yadda Allah.
Ƙwarai ko.
Kenan nan Jibrilu da aka ce ya saukar shine Allah ya aiko shi ya kawo Qur'ani. Abu na ɗaya kenan. Can kuma da aka ce nazala bihin Ruhul Amin, wane ne Ruhul Amin? Shine dai mala'ika Jibrilu ɗin. Sunansa ne Jibril, kuma sunan shi ne Ar-Ruh. Sannan nan da Allah ce wa innaka latulaqqal Qur'ana, kai annabi kana ansa Qur'ani min ladun hakimin, daga gwani, alimin, masani, shine kana ansa saƙon Allah, saboda Jibrilun nan da ya kawo ba saƙonsa ba ne ya kawo, saƙon Allah ne ya kawo. Duka magana in ka dunkule ta guda ɗaya ce.
Ƙwarai ko.
Shine wa innaka, lallai kai Annabi Muhammad, latulaqqal Qur'ana, kana karɓar Qur'ani, min ladun hakimin, daga sarki wanda yake gwani, alimin, masani. Yace yaya?
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
To, kissan nan a Suratun Namli za ta fara tarihin Annabi Musa, domin ita ma ta yi tarihi na annabawa. A nan gaba bayan an yi tarihin Annabi Musa kuma za a tadda tarihin Annabi Dawuda da tarihin Annabi Suleiman. Ya ce, iz ƙala Musa, tuna lokacin da shi Annabi Musa li ahlihi ya gaya wa iyalansa, ya ce inni anastu naran, na hangi wuta. Kenan abin da ya faru, shi bayan ya yi gudun hijira lokacin da Fir'auna yake neman shi ya kashe shi, sai ya gudu ya tafi garin Madiyana. A Madiyana ɗin nan ya zanna gidan wani dattijo mutumin arziki, har wannan dattijo ya ce to ka yi min kiyo in sallame ka in ma aure. Shine ya yi masa kiyo na shekara 8 zuwa 10 ya ba shi mata. Daga nan ya taso da wannan iyali nasa suka taho gida. Bayan sun taho za su dawo Misira, to sai kusan suka yi ɗimuwa, hadari ya taso, ya zama suna cikin wani yanayi, sun rasa inda za su yi. Sai ya hanga ya gano wata wuta can. Ce inni ya anastu naran, na hangi wata wuta kuwa. Wato tun da sun ɓace hanya, sai ya ce to ku jira nan wurin, bari in je can in samo labari, ko in samo wutar da za ku ɗumama jiki, in kuma waɗanda suka hura wuta suna nan in samo hada labari. Shine da ya zo tafiya sai ce umkusu, wato ku ku zauna ku iyalai. Ya ce inni anastu naran, na hango wuta. Kenan Duk sadda aka shiga fitina kuma, wannan yana nuna maka in an samu matsala, namiji shi ake jira ya kawo solution. Dole a samu jajircewa shi ya wuce na mata. Kada a shiga jarabawa ka zo wajen mata ka ce to yanzu ya za a yi, kowa ya ta kan shi.
Bai yiwuwa.
Tunda dai haka ce kana iyawa, aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to ba wai kowane abu ba ne zaka ce to shikenan kowa ya gane.
Ƙwarai.
A'a, ka yi iyakar ƙoƙari duk yadda kake iya. Tunda yanzu kaga da aka samu jarabawa sai ya ce ita ta zanna ta huta, maimakon ya ce ki zo mu je wuri kaza. To ai an wahala ne, an sha gajiya. Sai ya ce to umkusu, zauna nan. Zaka ga an nuna damiri na jam'i. To ita mace koda guda ɗaya ce iyali, mata aure ana kiranta iyali ne. Za a ce yana da iyali, eh, koda mace ce kawai gare shi za a ce yana da iyali.
Ƙwarai ko.
To shi yasa aka ce ya gaya wa li ahlihi, iyalansa, ya ce inni anastu naran, na hango wuta. Ya ce umkusu, ku zauna nan, na hango wuta. Da ya ce sa'atikum min ha'a nan kenan, nan bai ce umkusu din ba. Cewa iz qala Musa li ahlihi, lokacin da shi Annabi Musa ya gaya wa iyalansa ya ce inni anastu naran, na hango wuta, sa'atikum min habi khabarin, zan zo maku da labari daga wajen waccan wuta, za mu gane hanya. Aw atikum, ko kuma in zo maku bi shihabi qabasin, a wata qira'a bi shihabin qabasin, zan zo maku da shihabi qabas. In an ce Shihab shine garwashin wuta, wato qabas wanda yake makamashi, la'allakum tasdaluna, dan ku dumama jikinku. Kenan ya nuna suna jin sanyi, shi yasa ya ce to bari in ƙoƙari in zo muku da wuta sai ku samu ku dumama jikinku. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana tasdaluna. Shi alarama wannan kalma tasdalun, wato shi wannan tsamusa hannun an yi ƙarin shi ne a cikin jimla kamar yadda ake yi, ba ƙari irin wancan ba, ziyada irin cikin jimla. Kamar asalin karmai daga asdala ne. Misali idan aka ce assala'u, ba assalatu ba, assala'u ana nufin gasa abu. Shi yasa ya ce wato summa lanahnu a'lamu billazina hum aula biha suliyan.
Suliya.
Haka kalmar suliyan ai babu da musu hannu a ciki ko?
Babu, babu.
Kamar kalmar wasbir ne. In aka ce wasbir, kayi haƙuri, to ana iya kuma ƙara ɗa'un sai a ce wasdabir, kayi haƙuri. Qur'ani ya kawo shi wuri da dama, ina fata an gane. Kamar da aka ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu, sai aka ce wasdabir li ibadati maimakon wasbir. Wa mur ahlaka bis salati wasdabir maimakon a ce wasbir.
Wasdabir.
Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wasdabir maimakon a ce wasbir.
Wasdabir.
Ina fata an gane. To shi ma wannan kalmar suliyan za a iya ƙara mashi tsa'un, kamar misali sai ya koma fi'ilin ya zama asdala bin nar. In aka ce asdala bin nar da Hausa shine ya ji wuta ko ya matsa kusa da wuta don ya ga haskenta ko don ya ji duminta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine ce la'allakum tasdalun, dan ku dumama jikinku da ita wannan wutai.
Tasdalun.
Saboda haka kamar ya ce ku jira nan, bari in je can in kawo maku wuta don ku samu sauƙin wannan sanyi. Daga nan kuma in akwai wani labari in samo labari, kila in kaga wuta akwai wanda ya kunna ta.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Falamma ja'aha, lokacin da ya je ma wannan wuta, nudiya, sai aka kira shi aka ce an burika, wato an gaishe ka, albarka ta tabbata. Daidai yake da baraka. In aka ce baraka ya zama bina'un lil ma'lum, in an ce burika kuma bina'un lil majhul. Ina fata an gane. Shi yasa ake cewa barakallahu fika. Ina fata an gane. In aka ce baraka an ce fi'ili madi ne kenan, kuma ma'alum, sanannen abu ne. Amma in aka ce bina'ul majhul din shine burik. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce an burika, an albarkace ka, man finnari, wanda yake cikin wannan haske, wa man haulaha, da wanda yake gefen wannan haske. Dan haka sai aka ce man finnar maimakon a ce man nur, saboda ma'anoninsu a wani lokaci yana komawa ɗaya. Kamar da aka ce masaluhum kamasalil lazi istauqada naran, sai aka ce falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim, ba a ce zahaba Allahu bi narihim.
Ƙwarai kuwa.
Ai asali ce aka istauqada naran, amma da aka ce falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim maimakon binarihim.
Nara. Ƙwarai Binurihim.
Ina fata an gane. An ɗauko hasken da ake samu a jikin wutai sai aka yi isti'ara aka faɗi kalmar wuta a wurin.
Domin an ce manfin nari, wanda ke cikin wannan hasken ake nufi, wa man haula da kuma wanda ke gefe shi. To manfin nur, in aka ce manfin nar, daidai yake da ma'anarsu a nan, amma ina fata an gane, ba wai a kowane wuri ba.
Gaskiya ne.
Sai aka ce an burika, wato albarka ta tabbata gare ka, wato an albarkace ka, manfin nari, wanda yake gefen wannan, wanda yake cikin wannan hasken wuta, wa man haula da wanda ke gefe, shine shi Annabi Musa ɗin kenan da kuma duk mala'ikun da ke wurin. Sai ya ce wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Sai ya ce ya
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Har yanzu Annabi Musa fa bai san daga ina magana take ba, ya ji dai ana cewa an burika man fin nari wa man haulaha, kawai ya ji ana kiran shi. Shine falan ma jaha nudiya, sai aka kira shi. To wannan kira har yanzu bai san daga ina ba, me ke faruwa. Sai aka ce mashi ya Musa, ya kai Musa, innahu, yadda al'amarin nan yake, ana Allahu, ni ne Allah, al-azizu, ni ne mabuwayi, al-hakimu, ni ne gwani. Yana gaya mashi cewa yau kana yin magana da Allah ne, Allah ne ke yi maka magana, babban magana kenan. Kama a cikin suratu Taha kenan ko, da aka ce falan ma ataha nudiya ya Musa, sai aka kira shi ya Musa.
Ya
Ya ce inni ana rabbuka.
To.
A can kenan ya ce ni ne Ubangijinka, fakhla na alaika, cire takalmanka, a suratu Taha kenan. Ya ce innaka bil wadil muqaddas duwa, kana wani kwari wanda yake mai tsarki, shi ake ce ma duwa. Shine innaka bil wadil muqaddas duwa. Ya ce wa an akhtartuka, saboda haka na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka saurari abin da za a yi maka wahayi.
Fastami
Ya ce mashi innani ana Allah, ni ne Allah, in ji Allah yake gaya wa Annabi Musa. Ya ce la ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni, fa abudni, bautata mani, wa aqimis salata li zikri, kuma ka tsaye da sallah dan tunani.
To.
Ya ce inna sa'ata atiyatun akad, ya ce tashin alkiyama atiyatun mai zuwa ce, akadu ukhfiha, ina kusa da in ɓoye ta, litujza kullu nafsin bima tasa'a, dan in sa kan kawo kowace rai abin da ta aikata. Ya kuma ce a suratu Taha fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai yarda da kiyama ba kada ka bari ya kange ka, wata ba hawahu, ka bi son ransa, in kai haka fatar da sai ka hallaka. Yace wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannun damaka ya kai Musa? Yace qala hiya asaya, yace wannan sanda ta ce. Yace atawakkau alaiha, ina jingina da ita, wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina kaɓowa tumakai na wato abinci da ita. Yace kai waliya fiha ma'aribu ukura, tana da ma wani amfanin da nake amfana da sandan nan. Qal, sai Allah ce alqiha ya Musa, jefar da wannan sanda. Shine qala alqiha ya Musa. To shine ana aka ce wa alqi asaka.
وألق عصاك فلما رأيها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
Gila.
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Sai aka ce to wa alqi asaka, jefar da sandaka. Kaga ba sai an ɗauko tarihin cewa ya zo da sanda a hannunsa aka tambaye shi me a hannunka, saboda an yi tarihin wurare da dama, sai aka yanke tarihin kawai, sai aka ce wa alqi asaka, jefar da sandaka, saboda a suratu Taha an yi bayanan yadda aka yi da amfanin sandar da komai. Nan kawai sai aka ce wa alqi asaka, to jefar da sandaka. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga sandai, ta hatazzu, tana girgiza, ka annaha jannun, kai ka ce yar karaman macijiya ce, amma katuwan macijiya ce, kamar da aka ce fa iza hiya su'banun, katuwa ce. To sai aka ce ka annaha jannun, irin yadda take wilkitawa yadda ka san karaman macijiya. Walla mudbiran, sai ya juya da baya, walam yu'aqib, bai bi diddiki, ya ce a'a, da fa sanda ce, to ya aka ta koma macijiya? Shine walam yu'aqib. Wato ta'aqibi shine ka bibiyi abu ya akai kaza. Kamar da aka ce wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukumi, Allah shi ke hukunci, ba mai bin diddiki ya ce to ya akai Allah ya haka. An yi ruwa wani wuri ba a yi ba, ka ce ka ji dalili. Shine ba a yin ta'aqibi. Da Allah ya ce zancen samudawa da suka yi laifi Allah ya gama da su, sai aka ce fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, sai ya ce fala ya khafu uqbaha, wata kira wala ya khafu uqbaha, bai jin tsoron wanda zai diddiki ya ce ya aka yi haka, tunda laifi suka yi an hukunta su. Saboda haka Allah in yi abu ba wanda zai bi diddikin shi. Su mutane ne aka ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi, min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah.
yadayhi
Shi dan adam shi ke da masu bin diddigin shi.
Gaskiya ne.
To shine nan da aka ce Tahtazzu, sai ta ci gaba da girgiza ita wannan macijiya, ka annaha jannun, ga ta katon macijiya amma kamar ƴar ƙararrama saboda juyawar da take. Walla mudbiran, sai ya juya da baya, walam yu'aqib, bai bi diddiki ya jiya akai haka ba. Kaga da aka ce a jefar da sanda saboda biyayya irin ta annabawa, ya san amfanin sanda, sai da ma aka tambaye shi me ya amfanin ta, me take maka, ya gama lissafawa, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Sai aka ce to wa alƙiya su aka jefar da sandai. Mun ce to yanzu in na jefar da ita ina zan samu wata?
Gare ku.
To saboda da'a da biyayya ta annaba, da an ce ku yi kaza ba sa bin digi, kawai yi za su yi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ya Musa, ya kai Musa, sai Allah ce la takhaf, kakka ji tsoro, inni la yakhafu ladayyal mursaluna, ma'aika ba sa tsoro nan gaba gare ni. Saboda haka kenan shi tsoro kanshi iri-iri ne. Akwai tsoro na ɗabi'a wanda shi babu haramci a cikin shi.
Ƙwarai ko.
Akwai tsoro kuma wanda a ɓangaren tauhidi yake, shi kuma akwai haramci a wurin shi. Misali, sai aka gwada maka hanya, aka ce maka wannan hanya akwai yan fashi, ko wannan hanya akwai namun daji, kila kayi wata tafiya cikin daji a ce nan akwai kura ko damusa, ko kana zanne kawai maciji, kana zanne kawai kaga ya bullo kudu. To dan ka tashi ka ruka da gudu, wannan bai daga cikin tsoron da ake magana cewa kar ka ji tsoro, kamar da aka ce wala ya khashawna ahadan illallah.
Gaskiya ne.
Mumine ba su jin tsoron kowa sai Allah, eh, a ɓangaren tauhidi, amma in sun ga maciji mumini zai iya rugawa.
Ƙwarai ko. Ko Ko kunama ce.
Ina fata an gane. Ko kunama, ko duk abin da zai cutar da kai, barawo kawai, duk wanda ka gani ma wanda ya hi karhin ka ma kawai a jiki.
Gaskiya ne.
Maza ka falla da gudun, ya so ka je police station kai ƙara shi. Ba tsoro ba ne wanda ya zama haramun.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kaga nan ai Annabi Musa macijiya ce ya gani, sanda ya sani, haka yake mu'amala da sandan nan, yana kiwo yana komi da ita, kawai yana jefa da ita ta zama maciji, sai ya ruga da gudu. Ruga wadda ya ba ragwanta ba ce, a ɗabi'ar ɗan adam dole ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To da aka ce inni la yakhafu ladayyal mursalun, ma'aika ba sa jin tsoro nan gaba gare ni, ba ya nuna cewa jin tsoro irin na al'ada haramun ba ne. Tsoro irin na al'ada babu haramci cikin shi.
Gaskiya ne.
Iyaka dai ba za a so kuma ka zama raggon zama ya zama kowane abu zai iya tsorata ka. Misali irin yadda za a ce daga nan za a tafi ƙasa zuwa wuri kaza, ka ce kai tsoro kake, ko kuma kana kwance cikin ɗaki ka ce kai ba za ka iya fitowa waje ba, ka buɗe gida dare yayi, wannan kuma kaga raggon maza kenan.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Inni la yakhafu ladayyal mursalun, ya ce illa man zalama.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci. Kaga wannan illa ɗin nan, istisna'in nan munqadi ne, an gama da zancen mursaluna, ma'aika. In aka ce illa man zalama, sai wanda ya zalunci, idan ka ce istisna'in muttasili ne, ana nufin daga cikin manzannin kenan, illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Kenan wannan illa man zalaman bata daga cikin manzannin, duk da cewa irin su Annabi Adam sun ce rabbana zalamna anfusana, sannan irin su Annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Minaz
To amma wannan illa man zalama ɗin nan, istisna'in nan munqadi ne, bai da alaka da almursaluna ɗin nan. Sai aka ce illa man zalama, sai dai daga cikin al'umma duk wanda ya yi zalunci, summa baddala husnan, sannan sai ya zo bayan ya yi mugun aikin nan sai ya dawo ya canza ya yi kyakkyawa, ba da su'in kenan, bayan ya yi mugun abun, Allah ce fa inni ghafurur rahim, ni mai gafara ne kuma mai jin kai, duk laifukan nan da ya Allah ce za mu gafarta masa. Wannan aya ita abin da take karantarwa shine tuba bayan laifi.
Gaskiya ne.
Kenan illa ɗin nan ita daidai take da lakin. Ina fata an gane.
Haka ne.
Lakin yadda al'amarin nan yake, man zalama, duk wanda ya yi zalunci kowane ne, bayan ya yi zaluncin sun mabaddala husnan, sai ya dawo ya yi aikin ƙwarai, ba da su'in, bayan mugun aikin da ya ce to fa inni ghafurur rahim, ni mai gafara ne mai jin kai, zan gafarta masa. Sai Allah ya ce mashi
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
da kyau. Allah mai girma ɗaukaka cewa adkhil yadaka, kai wato Annabi Musa, ka shigar da hannunka fi jaybika, a cikin aljihunka. In aka ce jayyib, wato hudar da ake yi wa riga, in aka huda riga duk abin da za a iya sawa cikin wannan hude, to ana kiran shi dai wannan hude aljaibu. Shi yasa wani lokaci sai a kira aljihu aljaibu, wani lokaci sai a kira shi kan shi wuyan Riga ɗin.
Ƙwarai ko.
Ana kiran shi mi?
Jayb.
Ana kiran shi aljaibu. To nan sai aka ce wa adkhil yadaka, ka shigar da hannunka, fi jaybika, a cikin aljihunka, takhruj bayda, zai fito fari kar, min gairi su'in, kuma farin ba na muni ba. Sai aka ce fi tisi ayatin, wannan yana daga cikin ayoyi guda 9 wanda zaka je ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa qaumihi, da mutanensa. Kenan kawai yana sa hannunsa a cikin rigan nan, yana fiddowa kawai sai ga hannun ya canza, ba irin yadda ya san shi ba, abu irin na mu'jiza. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka. Ka san can a ɓangaren tarihin mata, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'ika, ya qul li azwajika wa banatika
wa nisa'il mu'minina.
Sai aka ce yudnina alaihinna Min jalabibihin.
min jalabibi. Ƙwarai ko.
Sannan in ka tafi can cikin suratul Nur, sai aka ce su mata wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna. Kai can ƙarshe sai aka ce wali yadribna bi khumurihinna ala Juyubihinna.
ala juyubi.
Juyub jam'i ne na jayib. To yanzu ai ba za ka ce wal yadribna bi khumurihinna, su sanya lullubin su, ala juyubihinna, su rufe aljihunsu ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Can aljaibu ɗin wuyan nan ake magana.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane, saboda nan ake huda rigai a sa wuyan, shi yasa sai aka kira abun wal yadribna bi khumurihinna Ala juyubihin, wato su sanya mayafi su rufe wannan wuyansu.
ala juyubi.
Kaga can juyub jam'i ne na jayib, amma ba aljihu din yake wuni nufi ba.
Gaskiya.
Amma me ya kawo sunan su ya zo ɗaya? Shi wuyan in za a sa riga ai sai an huda rigai sannan a sa shi ma aljihu kuma sai an huda sannan a yi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane dai, karatun ya fito fili.
Ya fito.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce innahum kanu qauman fasiqin, lalle su, wato su fir'auna da mutanensa, mutane ne fasikai.
innahu
Yace
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu suka zo musu, mubsiratan, abun lura, kalu, sai suka ce haza sihirin, wannan ai sihiri ne, mubinun, a bayyane. Shi ka san fir'auna da shi da al'ummarsa ba wai wani abu suka karyata suka bar wani ba, su kazzabu bi ayatina Kulliha, duka ayoyin suka ce duk abun da aka taba aikowa ga baki ɗaya ƙarya ne duka.
kulliha. Ya.
Ba kai ne yanzu da za ka karyata rabi ka bar rabi ba. Har Allah na tambaya wasu yana cewa afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu kun yi imani da ɓangare ku bar ɓangare. Sai Allah ya ce a'a, su waɗannan su fir'auna kazzabu bi ayatina kulliha, dukka suka ce ƙarya ne. Shine falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu suka zo musu, mubsiratan, abun lura ƙarara, kalu, sai suka ce haza sihirin, wannan ai sihiri ne, mubinun, a bayyane. Wajahadu biha.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Fanzur.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waje biha, sun yi jayayya da ayoyin nan, sun yi musu da su. Kaji ana cewa ma yajhadu Bi ayatina.
bi ayatina.
Ka san akwai yujadilu, akwai wa ma yajhadu misali. To da aka ce nan wa ma wajahadu biha, sun yi musu ne da ayoyin, amma kuma wani irin musu, wastaiqanatha anfusuhum, a cikin ransu sun san cewa ayoyin nan gaskiya ne. Kawai me yasa ba su yadda ba? Zulman wa uluwa, saboda zalunci kawai da ƙetare iyaka. Irin yanzu ne zaka tambayi mutum ka ce to wai shi wannan littafi Qur'ani daga wa yake? Zai ce daga Allah yake. Duk abin da ke cikin Qur'ani gaskiya ne? Kuma ya ce gaskiya ne. Shin Allah ya ce Qur'ani ya isa addini ko bai ce? Bai ce Allah ya faɗa. Sai ka gama, dole ya san ayoyin, amma kuma daga baya sai ya ce a'a, to amma yanzu a ce su Qatada ba su yi bayanin komai ba, yanzu kana nufin Bukhari ƙarya yake kenan, Muslim shi ma duk ƙarya yake? A ƙarya suka yi ma annabi.
Gaskiya ne.
Ƙarya suka yi ma annabi. Kenan waje hadubiha, sun yi musu da ayoyin. Abin da yasa shi Fir'auna zai zama ya san gaskiya, shin ko ba komi ya san ba shi ya kan shi ba, iya wannan ya ishe shi.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Kaga yanzu duk wanda ka san ana jayayya da shi da jidali, wanda zai fito daga yatsa ya ce ƙarya ne, in ya shiga ɗaki ai ya san iyaka ilimin shi.
Ya sani.
In ya hito cikin jama'an nan aka taru ya ta hauka yana hayaniya ana kabara, ya tabbata in ya koma ɗaka ya san wanda yake jayayya da shi ya hishi sanin Qur'anin nan. Can a zuci shi kadai.
Gaskiya ne. Ya sani.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Zulman wa uluwan.
Zulman wa uluwan, zalunci ne da ƙetare iyaka. Amma shin ko ba komi wasu taiƙanar ha an fusum can a ran shi Inda za a ce mashi to ya hidda hatta.
Ko alama.
Eh?
Ko alama.
Ashe ya tabbatar da cewa Ƙur'anin nan da yake magana, wanda yake jaye da shi ya fi shi sanin Ƙur'anin, amma me zai sa? Saboda tarin kwastomomi kasu baje.
Gaskiya ne.
Dole ya zo ya hirgagi. Ina fata an gane.
Ciki kuma ya taɓa baki.
Eh mana, zulman Wa uluwan, zalunci ne da ƙetare ya kasa.
wa uluwa.
Allah ce fanzur, ka duba kaifa kana aqibatul mufsidina, yaya ƙarshen mabarnata yake. Yace ya.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Da kyau.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce walaƙad haƙiƙa ataina Dawuda, mun bawa Annabi Dawuda, wa Sulaimana, da kuma Annabi Sulaimana. Allah ce ilman, mun ba su ilimi. Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana dukkan su masu ilimi ne. Allah da kanshi ya ce ya ba su ilimi. Wa qala, su biyu din duka sai suka ce alhamdulillah.
Wancan ƙasar ɗin ya ƙare.
Eh, wancan ya ƙare. Yanzu an koma kuma ɓangaren tarihin Dawuda da Sulaimana. Shine wa qala, sai suka ce su nawa?
Su biyu.
Su biyu sai suka ce alhamdulillah. Alhamdulillah ala kajin.
23.
23. Ya horo daga Suratu Fatihatil Kitabi, makkiyatun wa haya sab'u ayat.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi.
Ɗaya.
Suratul An'ami, ƙirga Alaramma.
Ɗaya.
Makkiyatun waya 167 aya.
Haka yake.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi.
Biyu.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله.
Uku.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله.
Hudu.
وآخر دعويهم أن الحمد لله.
Biyar.
وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله.
Shida.
فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله.
Bakwai.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله.
Takwas.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Tara.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله.
10.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله.
11.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله.
Takwas.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله.
Tara.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله. سورة السبأ مكية وهي 54 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. سورة فاطر مكية وهي 46 آية.
Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. هو الحي لا إله إلا هو Fad'uhu mukhlisina lahu ddin. Alhamdulillahi jimla kajin.
Allah saka da alkhairi.
Nan suke karewa, alramma.
Allah saka da alkhairi.
Shine waƙala, sai suka ce dawa da Annabi Dawuda da Annabi Suleiman, da uba, suka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin min ibadihi mu'minin, akan da yawa daga cikin bayi mumine. Saboda haka sun ma Allah godiya ne akan ba su kaɗai ne Allah ya halitta ba, amma ya fifita su suka zama annabawa ɗa da uba, sai suka yi wa Allah godiya ƙarƙashin la in shakartum La azidannakum wala in kafartum inna Azabi la shadid.
La azidannakum. inna azabi la shadid.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Allah ma kaina ya sake kullewa kan wani hadisi. Ba ni Sahihul Bukhari, ba ni Sahihul Bukhari. Wato a cikin Sahihul Bukhari an ce manzon Allah idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, to annabi bai yi mishi sallah saboda ana bin shi bashi. Shi kuma manzon Allah sai aka ce ya mutu ana bin shi bashi, ya bi bargon shi jingina.
Ƙwarai ko.
Amma akwai daure kai.
Tuka da walwala.
Alaramma, an ce wai shi in mutum na bin shi bashi, in ana bin mutum bashi, in ya rasu, to shi ba zai mashi sallah ba. Ga ya cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thani, a daga shi mai kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari al-mujalladu thani, hadisi na 2289. An kawo wasu mutane ne da suka rasu gawa daban-daban, duk wanda aka kawo sai manzon Allah ya mata sallah. Summa utiya bi thalisa, sai aka zo da ta uku ita gawai. Faqalu, sai suka ce salli alaiha, manzon Allah ayi mata sallah. Qal, sai ya ce hal taraka shay'an, akwai abin da ya bari ne? Qalu, suka ce la'a, bai bar komai ba. Qala, sai aka manzo Allah ce fa hal alaihi dainun, to ana bin shi bashi? Qalu, sai suka ce i, ana bin shi bashi salasatu dananir, ana bin shi dinari 3. Qal, sai manzo Allah ce sallu ala sahibikum, a wannan ba zan mishi sallah ba, ku je ku mishi sallah.
To.
Saboda ana bin shi bashi. To gashi sai aka ce kuma wannan hadisin kaga na 2289 ko? To da aka je hadisi na 2916, kaga an riga faɗin wancan kenan. Sai aka ce to shi kuma manzon Allah to fiye Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudin, sai aka ce ya rasu ya bar bargonsa jingina, ya an so bashin abinci kwano 30. Ah, to ga kuma an ce in mutum ya mutu ana bin shi bashi, shi annabi bai mai sallah. Nan kuma aka ce shi din ya rasu ana bin shi bashi. Shi yanzu bashi mummunan abu ne wanda laihin shi ya kai ga annabi bai ma mutum sallah in ana bin shi, amma kuma kuka ce ya rasu shi kuma ana bin shi bashin.
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu gano wannan me ya faru. Dole ka gane ƙarya aka yi ma annabi. Annabi ba shi yayi wannan maganganun ba.
Gaskiya ne.
Ku gane maganan nan da ke yanzu kai saboda Allah kawai saboda tsabar ka tsarkake Bukhari sai ka ce an yi wannan mummunan magana kan annabi. Yanzu shikenan shi Buhari ba dama a ce wannan magana da ya ƙarya ne. Yanzu ka yadda ya zama akwai wannan tukka da warware cewa nan an ce annabi in mutum ya mutu ana bin shi bashi, to shi annabi ba zai mai sallah ba. Saboda tsaba ya zama na kirki ko saboda matsala ce?
Matsala ce.
Matsala ce ta hana ya mai sallah tunda ya yi tambaya ana bin shi bashi ya ce to ba zai mai sallah ba.
Ƙwarai.
Matsala ce ko tsabar warwarewa abubuwa ne suka yi daidai?
Matsala ce.
Matsala ce. To ya aka kuma kuka ce shi din ya rasu ana bin shi bashi? Ka san matsalar mutane in suna karanta hadisan, in ka karanta wannan kuma baka hada shi da wancan. Shi ko addinin musulunci dole ne akwai lura, shine tadabburi, lura.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Alramma, al-iqraru kuma aula mina shuhud.
Haka yake.
Mutum ya ba da shaida da kanshi ya fi a ce kawo shaida. Da muke cewa su suka kawo fitina, bari na cikinsu ya faɗa su ya kanshi.
Gaskiya ne.
Eh, saurari da kyau.
Ne wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu dan izalan yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta?
To yanzu tambayar da zan muku shine, kullum da muke cewa su suka kawo fitina, in kana Musa to ga na cikin ku shi yake faɗi, kuma shi ma yana daga cikin masu ƙarya sunnan.
Ƙwarai ko.
In ba kuma ta ba, shine wanda ya bayani, wanda ya ce duk ɗaliban ahlus sunna ba wanda bai shiga Boko Haram ba, ya ce in ba na shi ba.
Haka yace.
Ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
To yanzu gashi yayi magana ya ce ku kuka raba masallaci, kuka raba makarantu, kuka raba komi, kuka raba makabarta. Al-iqraru Aula mina shuhudi.
Aula mina shuhud.
Alaramma, sannan kuma muna da mangara.
Alhamdulillah.
Akwai wani bawan Allah da ya tambaya, maji daɗi ne ya tambaya, ya yi maganganu, ya ce to wai suwaye suka zaɓi 'yan siyasa da za mu ce mun hana maula da suka je wurinsu, wai suwa? Bari dai ka ji tambaye tukunna. Ya yi maganganu ya ce suwa suka zaɓe su.
Me kai mu gidan gwamnati? Dan me ba za mu je ba? Waye zaɓe su? Ba ku an samu ba. Gwamnonin da shugaban kasa suwa suka zaɓe su? Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? Dan Kala Kato yana zaɓe? A to yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da ga yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a.
Yau ko za a nuna maka ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a, sannan kuma mu nuna maka hadisi da shi kuma ya hana zaɓen.
Na'am.
Shi hadisi hanawa ya a hito takara ma a yi zaɓe.
Na'am.
Ba ni Sahihul Bukhari.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi hadisin ya hana, mu kuma Qur'ani sai ya ba mu izini ma ya ce ana yi.
Gaskiya ne.
A sake ɗaga shi, gashi Sahihul Bukhari, alaramma, hadisi na 7147. Akwai Abdurrahman bin Samura, aka ce manzon Allah ya kira shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abdurrahman bin Samura, ya ce kai Abdurrahman bin Samura, ya ce la tas'alil imara, kakka tambayi shugabanci, kakka yadda ka hito ka ce a zaɓe ka, kakka tambaya.
To.
Ya ce fa innaka in uditaha an mas'alatin, idan roƙo kai aka baka, wukilta alaiha, Allah zai cire, shine wukilta ilaiha, Allah zai cire hannun shi daga cikin lamarinka. Amma wa in uditaha an ghairi mas'ala, in kuma aka baka ba tare da tambaya kai ba, baka nema ba, ba hitowa kai takara kace a zaɓe ka ba, to in ta alaiha za a te Allah zai taimake ka akai, shine za a taimake ka akan ta. Kenan shi wannan hadisin ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi kan muƙami.
Tabbas.
Cewa kar ka sake ka tambaya, ce akai ma la tas'alil imara. Kaga nan hadisin ya hana ai ne, mu kuma Qur'ani sai ya gaya mana Annabi Yusuf shi ya roƙa ma da kanshi, ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Gaskiya ne.
Yace ina so a zaɓe ni a bani minista, cewa ya a zaɓe shi, shi Annabi Yusuf a cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma hatta jefa ƙuri'a ɗin cikin Ƙur'ani lokacin da za a yaye Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Husuma ake, wannan yana cewa shi zai yaye, wannan yana cewa shi zai yaye, sai aka ce to ai ƙuri'a mana, sai a zaɓi wanda ya dace a yi. Cikin Ƙur'ani aka jefa ƙuri'a, iz yulquna aqlamahum, jefa ƙuri'a ne nan ai.
Gaskiya ne.
Yulquna aqlamahum, jefa alƙalumma. Har yanzu masu zaɓe ma zaka ji suna cewa an jefa alƙalumma cikin Ƙur'ani. To ku kuma hadisi ga ya ce hoton da za a sa wurin fasta ma, ai hoton ma kun ce haram ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba ku ce haram ba ne?
Haka yake.
Kenan yanzu ku gane me yasa kuka halatta ita siyasai bayan hadisin ku ya karyata ta, saboda akwai kuɗi wurin, kaji dalili.
Gaskiya ne.
Dalilin akwai kuɗi wurin shi yasa kuka halatta ta. Kuma yanzu ma me yasa yanzu suka tado wa'azin? Saboda akawun ya riga ya yi ƙasa, yanzu ne kaka. Akawun ɗin ƙungiya babu kuɗi, to yanzu ne kaka da za a fito a yi kamfe, a yi bayanai na ana buƙatar kuɗaɗe hannun 'yan siyasa, an masu ƙarya su ana da jama'a. To yanzu mu kuma mun zo mun ce ba maula.
Ƙwarai ko.
Kuma duk al'ummar da suke biye da su yanzu kowa ya kama gaban shi, an gane ƙarya suke. Ka san dama alaramma, su asalin al'umma inda suke, al'umma na sarakuna ne da malaman ɗariƙa. Asali haka suka tadda su masu ƙarya sunna. Babban masallaci yana ƙofar sarki, limamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa shine limamin wurin. To shi kuma da sarki da malaman ɗariƙa haɗe suke, tun da dama shine limamin shi, kuma dukkan al'umma nan suke zuwa sallah, kuma in wani matsala ya kama nan ake zuwa a taru a tattauna a warware matsaloli na rayuwa. To suna zuwa sai suka ce ƙarya ne, sai suka buɗe wani masallaci gefe guda. Waɗannan al'ummai suka ci gaba da tato su suna maida su can. Fashi ne suka yi masarakuna da malaman ɗariƙa.
Haka yake.
Shine muka ce ƙarya ne, sai tarihi ya koma asali yadda yake.
Gaskiya ne.
Duk masallatan ku sai dai ku maida su na kamsa salawati, a koma asalin inda masallaci yake. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Maula kuma daga wannan shekarar da kuke gani, wannan siyasar da za a shiga ta 2027, to ita ba maula cikin ta kwata-kwata. Magana ce ta a taru a yi zaɓe, a bar hukuma ta yi aikin da zai kawo mana ci gaban ƙasa. Kwata-kwata za a soke maula. Duk wanda aka zaɓa to ya je ya aiki, shi kuma ya ji tsoron Allah, ya yi abubuwan da za su kawo mana ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma za a hana mutane maula. Ai shi yasa kaga yanzu da ya zama sun tattara jama'a, sun ɗebo al'umman nan na gidan sarki da gidajen malamai da sauransu sun tara, to sai suke yawon kamfe, suna bin 'yan siyasa, suna musu barazana da waɗancan al'ummai. Shi yasa kaga sai a je a tadda mutum, kaga an zanna ana kiran sunan shi cikin karatu, kuma shine in kai wani abu salatul fati sai ya ce bid'a, amma kuma ga sunan 'yan siyasa mu yanzu kirikiri cikin addu'a.
Ƙwarai ko.
Ita kuma salatul fati sunan manzon Allah ne ma ciki, ya ce bid'a ce, amma nan kuma ga sunan da kin 'yan siyasa mu wanda ga su raye ma muna kallon su, amma ana jan su cikin aunaka aunaka, shi kuma ba bid'a ba ne. Ban taɓa jin renin wa irin wannan ba.
In ji su.
Ko da yake da muka fallasa su, shi mai aunaka aunaka an bata hiya da shi yanzu.
Yanzu alarama mai juna biyu shi daga Allah ta da shi. To ai naga ya dahe juna biyu haka yana kira a gaban gwamna.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. Sun bar tafiya da mai aunaka aunaka, yanzu alarama mai juna biyu da shi suke tafiya. Ina tabbatar maka alarama. To yanzu ka'ida abin da ke akwai shine za mu gyara siyasar ƙasarmu ya zama babu maganar maula kwata-kwata, za a haɗu a yi zaɓe, sannan kuma a 'yan siyasa su je su yi mana aikin da ya dace.
Ƙwarai kuwa.
Dokar ta ɓaci ce, alarama.
Gaskiya ne.
Eh, dokar ta ɓaci ce, alarama.
Ba su jin daɗin abin.
Eh?
Ba su jin daɗi.
Ina alarama. To mu gangara mana.
To, Sun mangaru.
Sun mangaru. Sun mangaru ko? Mu ci gaba.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Ana gafarta malam.
Barka da zuwa.
Yawwa, bani da ƙoƙari malam.
Da wa muke magana, daga ina?
Ina magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasar Azurkos.
A'a, Malam Yunusa San Petro, barka da ƙoƙari.
Yawwa, ana gafarta malam. Tafsirul Qur'an, bil Qur'an malam.
Bil Qur'ani haka yake.
Malam, kowa ya gane sai dai shigantaka da iskanci malam da taurin kai.
Ƙwarai kuwa.
Kowa ya gane, Malam Yunusa San Petro.
Amma in dai karatu dan a gane malam, duk mutum mai nufin ganewa wallahi malam ya gane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, akwai gaisuwa daga gare ni, ni kaina Malam Yunusa San Petro, ina gaida malam, Allah saka da alkhairi malam, kuma muna godiya malam, Allah saka da alkhairi malam.
Amin, Malam Yunusa San Petro.
Wallahi muna fahimta da wannan karatu, ana kullum ana ƙara waye mana kai game da rayuwar duniyar kuma game da addini malam. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Wallahi muna aima Allah godiya da Allah ya azarta mu da wannan makaranta, kuma muna raye muna da daidai lokacin da za mu shaurari karatun kai. Alhamdulillah malam, muna jin daɗi, muna farin ciki malam.
Amin, to alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
Wallahi malam, daga nan San Petro akwai gaisuwar malam Tahir Kurdo, ya ce a gaida malam duk lokacin da na samu da Allah in gaida malam, kuma suna godiya da fatan alkhairi malam.
To alhamdulillah, muna ansawa.
Yawwa, akwai malam Salisu Yari Maradi, mutumin Maradi ne amma mazaunin nan San Petro, muna tare da shi, shi ma ce a gaida malam.
To alhamdulillah, shi ma muna ansawa.
Wallahi akwai da yan uwa da yawa malam, suna malam fatan alkhairi. Akwai malam Isa kuma daga Yamai.
To Malam Isa daga Yamai.
Yace yawwa, ya ce a gaida malam, kuma ya ce alhamdulillah, shi dai ya kira ya kira, ya ce har yanzu Allah bai sa samu iko ya samu ba gaskiya.
Gaskiya ne, ka ce mashi ya dage.
Wallahi malam ƙwarai, insha Allah na gaya mai haka nan insha Allah.
Ka gaya mashi dama ko?
Eh, ƙwarai da gaske na gaya mai, na shi da ma ai lakanin kiran kawai dagewa ne, in dai ka dage insha Allah yau gobe za ka samu.
Ƙwarai ko, to sai gaisuwa kuma.
To akwai gaisuwar malam wannan Ahmad Damaturu daga garin Damaturu, shi ma ce a gaida malam.
To alhamdulillah, yana muna ji kuma muna ansawa.
Yawwa, akwai dan uwa kuma daga garin Abuja, malam Bashiru, shi ma ce a gaida malam.
To alhamdulillah, muna ansawa duka.
Yan uwa dai suna da yawa malam, wasu ma sai bayan na gama kira ne daga baya tuna da cewa an aiko mun gaisuwa.
To alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara nasara da taimako.
Alhamdulillah malam, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka.
A gaida sauran jama'a. Barka da shigowa. Barka da ƙoƙari. Da wa muke magana, daga ina?
Assalamu alaikum. Yau, malam, kana magana da Buhari Sale daga garin Dan Musa.
To Malam Buhari Sada, ya Dan Musa?
Lafiya lau wallahi malam, alhamdulillah, ya karatu, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Kai malam, sun mangaru yau.
Sun man gari ko?
Wallahi sun mangaru.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin amin. Satin da ya wuce malam na ce zan yi wata tambaya, to ban yi ba.
Na'am, to bismillah.
Tambaya ce nake amma zuwa gurin su nake ta malam, su masu kare sunna.
To shikenan, to bismillah, aikata.
Idan aka ce Qur'ani zalla, sai su ce yanzu kan mutum ana nufin annabi bai yi bayani ba.
Haka.
To yanzu annabi Musa Allah ya ce mana ya bashi attaura, haka ne malam ko?
Haka ne, haka ne.
Annabi Musa an bashi Injila.
Haka ne, haka ne.
Annabi Dawuda an bashi Zabura.
Haka ne, haka ne.
To yanzu su suna nufin su ba su yi bayani ba da suka zo ba da attaura suka yi da Injila da Zabura, ko ya suke ne, ko su ma suna da hadisan nasu?
Sai a tambaya kuma ya sunan littafin su ba na wancan zamanin.
Yawwa yawwa malam, tunda gashi dai attaura Allah ya ba mu labarin ta, Injila Allah ya ba mu labarin ta, Zabura Allah ya ba mu. Su ma da a ce akwai littattafan na hadisai nasu, da sai an ba mu labarin cikin Alkur'ani.
Tunda su ma kuma Allah ce ya ba su hikima din, dan Allah mai girma ɗaukaka ya ce shi annabi Dawuda wa atainahul hikmata wa fasala al. Haka shi ma Annabi Musa ɗin, Annabi Isa ɗin, walan ma ja Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikmati. Sannan in ka diba can tarihin Annabi Ibrahim shi ma, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. Kenan tunda annabawan su ma an ba su hikima, kuma sun zo suna cewa ai hadisan nan su ne hikima, to ya kamata tunda sunan littafin Annabi Musa sunan shi at-Taura, to sai a faɗi sunan Buharin zamanin shi da sunan Muslim ɗin zamanin shi. Shine ai tambayar taka.
Yawwa, tambayar da nake malam kawai kenan zuwa gurin su.
To shikenan, tambayar ka ta shiga, kuma ni ma ai kaga na ɗan barbaɗa mata gishiri, ta shiga ko?
Ta shiga sosai malam, su ba mu amsa.
To shikenan, to muna jiran su. To tambayar da zan kai ma kuma kai ma zan maka tambaya.
Malam kuma kike ba da baki.
Zan maka tambaya.
To malam.
To yanzu bashin wa za a fara biya? Ni wa ina da hadisai 10 da na aika musu.
Yawwa, to ai sai sun fara biyan su malam kan su fara tambaya.
To shikenan, to yayi, Allah ya ƙara nasara.
Amin malam, Allah saka da alkhairi.
To amin. Alarama. Bari mu gangaro wajenka.
To malam, yau farkon sati ne.
Na'am.
Akwai tambayoyi masu yawa.
Gaskiya ne.
Amma za mu fara da tambayoyin wasu bayan Allah waɗanda suna duniya mai nisa.
Na'am.
Daga Amerika ne.
Na'am.
Akwai mutane da dama.
Na'am.
Sun turo saƙon gaisuwa da jinjina a wajen malam.
Na'am.
Na farko akwai Alhaji Sa'adu Muhammad.
Na'am.
Ya ce malam ina ma jinjina, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne.
Akwai kuma Sarkin Karon.
Na'am.
Ina jin ko wata unguwa ce ko wani gari ne.
Eh, Karu kenan, Sarkin Karu.
Kwarai kuwa.
A America kenan.
Sarkin Karun kenan, ƙwarai kuwa. Ya ce malam ina maka fatan alkhairi.
Haka.
Muna jin daɗin ƙoƙarin da ake da ijtihadi da ƙara wayar da kan al'umma a cikin addinin musulunci.
Duk mutanen su Alhaji Sahalu ne, akwai Alhaji Sahalu.
Akwai Alhaji Sahalu, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Akwai Alhaji Sa'adu.
Na'am.
Shi ma kuma.
Na'am.
Ya ce malam ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, daga Amerika yake.
Daga Amerika, na'am.
Akwai Sarkin Musulmi.
Na'am.
Na can Amerika ɗin malam.
Na gane.
Shi ma ya turo da saƙon gaisuwa.
Gaskiya ne.
Da shi da kuma galadiman shi na sarkin musulmi.
Yawwa, sarkin malamai kenan.
Sarkin malamai.
Eh, ƙwarai ko.
Sarkin malamai ne ko?
Eh, ƙwarai ko, can babban masallacin juma'an su na can unguwan ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To waɗannan al'umma ne duka waɗanda ɗumbin al'umma ke ƙarƙashinsu.
Gaskiya
Sun turo saƙonnin gaisuwa ga malam da jinjina akan irin ƙoƙarin da ake yi.
To alhamdulillah. Saƙonsu ya shiga.
Alhamdulillah.
Muna godiya. Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara ɗaukaka ya ƙara kariya.
Amin amin.
Muna godiya sosai.
Amin amin.
Yanda suka gaishe mu to alherin Allah ya gaida su.
Amin amin. Amin amin.
Barka da shigowa. Barka da zuwa. Da wa muke magana daga ina? Lafiya kalau, ya sunanka, daga ina kake?
Ana kira da Ibrahim Abba Usman daga nan Jukwai SS Kwata, Abuja.
Abuja, na gan ku ai gayya guda ne, dawa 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 ne. Na kusa da kai ya sunansa?
Akwai baban gida.
To wannan na kusa da baban gida shi ya sunan shi? Hasko shi. Hasko shi na kusa da baban gida, shi ya sunan shi?
Shi wannan sunan Ibrahim.
Yayi magana da kanshi.
Kowa ya magana da kanshi.
Kai kowa ya gabatar da sunan shi. Ya sunanka?
Nura.
Nura daga ina?
Nura daga nan Jukwai SS Kwata.
To yayi, ƙara mashi waya kusa da shi, shi wancan kuma na kusa shi ma.
Wani malam.
Ya kana lafiya, sunanka?
Ina rawan da sunana Ibrahim.
Sunanka Ibrahim ko wannan na kusa da kai ba?
Ai ba sunan shi Ibrahim malam.
To kai kuma
Malam ya Ibrahim da Ibrahim ya haɗu.
Ibrahim sun haɗu, to wancan na bayan kuwa shi?
Sai sunan shi ga nan.
Ya sunan shi?
Harun.
To kuna lafiya ko?
Alhamdulillah.
To ya Abuja?
Abuja alhamdulillah.
To mun gaishe ku, Allah ya sa albarka.
Amma muna fata alheri.
To yayi, to sai an jima yawwa. Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Salamu alaikum.
Ina ganin baka jin mu, mu muna jin ka. Kana jin mu?
Yawa, ina jin ku malam.
Yawa, ya sunanka daga ina?
Musa, sunana Musa Hashimu daga nan Maiduguri.
Musa Hashimu daga Maiduguri.
Eh, an wuni lafiya malam?
Alhamdulillah, ya Maiduguri?
Lafiya alhamdulillah, ya karatu ana yi muna jin daɗi sosai malam.
To, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara. Kasuwa kake kenan?
Eh, malam, ni tambaya na zuwa ga masu kare suna ne.
Na'am, bismillah, to jefa musu tambaya.
Eh, to Bukhari dai ina tunanin dai duniya ta san cewa shi malami ne tunda dai har ya riga ya rubuta wayannan littattafai.
Haka ne.
To ni tambaya na anan shine kafin ya rubuta wayannan littattafai, shi da wani tafsiri ya karanta kuma ya yi tafsirin Alkur'ani?
Eh, har ya gane ya ake ibada.
Da yaya aka shi ya fassara Alkur'ani ka yawwa yawwa, to kafin ya rubuta littattafan nan shi kuma da yaya aka ya fassara Qur'ani?
Eh, ina ga kila
Ya samu wani magabaci ne shi ma ya fassara ya ji ko kuma?
Ina ga kila duka dai da su sallah da komai bai fara ba sai da ya gama littafi. Lallai ina zamanin kila ina ga kasuwa yake. Dan uwa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Karamakallahu, kana magana da Zaharuddin Mahmud daga nan Daura.
To Malam Zaharuddin, barka da ƙoƙari.
Ina wuni mana, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, da godiya.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ritaya dai dole.
Gaskiya ne, ba makawa.
Yawa, kuma yanzu malam abin da ya rage maka tunda ka musu ritaya fa sai an nemo musu kuma sana'a fa gaskiya.
Allah ko?
To ai dan ka samu sauƙin zagi.
Haka ne, wannan kuma magana taka akwai ta, in ba haka ba tsina fara ji ne.
To ai yawa malam, amma in aka nemo musu abin yi. Sai dai kuma sai an yi haƙuri gaskiya, duk sai an koya musu.
Gaskiya ne, sai an saboda ba su saba ba.
Saboda ai ba su saba ba.
Ba su saba ba gaskiya.
Kuma sun tara mata da yara, ka zo kuma ka musu ritayar dole.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma kamar yadda ka ɗau lokaci mai tsawo kana kiran wannan ritaya, da sun yi haƙuri sun rubuta cikin mutunci, to abin da ba haka ba yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To da haka yanzu malam kalubalen da yake gaban ka gaskiya a nemo musu aikin
Wannan haka ne, gaskiya ne, kuma ka yi magana cewa don in samu sauƙin zagi.
yi. Yawwa, wannan shine magana.
To amma akwai abu ɗaya da zan gaya maka.
Na'am.
Abin da kake gaban mutum sai dai in kowane malami ɗaya a gina mai kamfani, domin wanda duk ya tara mata huɗu, 'ya'ya 40, duk sana'ar da ka bashi sai ya cinye ta gaba ɗaya. A kayi ƙoƙari ta yi sati 10. Sati 10 shi ne wata uku ba,
Subhanallah. To kaga ba
To duk wanda ka sani a cikin wata 3 sai ya cinye. Don haka abin da ke gaban kowane malami sai dai in ka gina mai kamfani shi kaɗai.
To malam wannan ai sai a kama addu'a kuma wannan abu malam abu ya girma gaskiya.
Sai dai kawai mutum ya daɗe kunne ya kamar bai ji ba, amma zagi kamar wannan ana cikin shi.
Kuma mu malam inda muke ƙara jin daɗi in an zo ana tuhuma alkur'ani ana babu kaza babu kaza malam sai ka zo ka fito musu, to wannan abun ba ƙaramin daɗi muke ji ba malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka san mu a duniyar nan magana Allah in an zo ana tuhuma alkur'ani ana cewa babu kaza babu kaza, wallahi ba ma jin daɗi.
Eh, to amma ka ga yanzu ai misali ba tambaya suka yi ba, sai gashi kuma a hadisin su sune ma suke da wannan matsalar.
To kaga ya kamata su zo su anshi gaskiyar nan su gyara, sakura su gyara.
Gaskiya ne. To ai kamar yadda
Mutum kar ya je gaba.
Kamar yadda kace matsalar guda ɗaya ce, ba wai wani ba wai galibin su mafi rinjaye ba wai su gane ba, amma ya zama mutum da wannan abun ya dogara da shi yake ci da shi yake sha, shine matsalar kawai.
Kar ya je gaban Allah To malam tun da haka ne da abin da muke so dan Allah mu muna roƙon su dan Allah dan Annabi in sun taya su daina tuma Qur'ani, gwara su ce maka kawai nemo mana kaza ba mu san shi ba.
Yawwa, su riƙa cewa ba mu sani ba, a taimaka a gaya mana ba.
Yawwa, ba mu sani ba a nemo mana kaza, amma tun da yanzu misali manyan su da yaran su sai mutum ya zo da kikirji ya ce duk Qur'ani babu kaza, astaghfirullah, ba ma jin daɗin wannan magana wallahi.
Gaskiya ne, halakar da kayan su ne.
Kuma idan ka zo ka kawo musu kuma ba sa zuwa su fito su ansa kayi, sai su ce sai ai shiru ai
Sosai sosai.
To amma mu ko su ansa ko kar su ansa, tunda duniya tana shida duk musulmin kirki idan ya ji an zo da abu misali an shafa shekaru ana kamar an gaji abu, yau an zo ma da hujja an ce ma wannan kaza ba daidai bane, an zo da dalili ba da ka aka gaya ma ba, to ya kamata kai karatun ta nutsu.
Gaskiya
Kar ka ringa tuma alkur'ani akan wannan abu, gwara in ba za ka ka shiru ka saurara.
Sai in akwai rabo, ka san ai sai wanda Allah ya ci da he mai rabo.
Eh, wannan kuma haka ne gaskiya malam.
Sai mai rabo. Shi imani wato abu ne yadda ka san kowane abu cidawa ce ta Allah. Zaka ga wani yanzu ba da wannan ake yi ba, Za ka iya samun wani yana da almajirci, ya san Qur'ani ma gwargwado, sai kaga kawai ya ƙi fahimta, sai a samu wanda bai kai shi karatu ba kuma sai ya zo ya gane.
Gaskiya ne.
To cidawa ce kawai ta Allah.
Wallahi haka ne malam, wallahi.
To ka gaida yan uwa da abokan
To mu dai yawa, to mu dai Allah dai su da tuma Qur'ani akan wannan abubuwan, su yi haƙuri, muna roƙon alfarma a gurin dan Allah dan Annabi.
Zai yi wahala su bari, amma ka yi takin su dai ka gaya musu, amma zai yi wahala su bari.
To.
Azrama.
Assalamu alaikum.
Zan zawarinka daga wannan. Barka da shigowa.
Allah gafarta malam, ina fatan alkhairi.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Abdullahi Maka Sauro, Daura, Daura Maka Sauro.
Daura Maka Sauro, Usama Datun.
Madalla malam, Allah min da taimako malam, Allah walla Allah harnuma ɓen ɗo e gamnaki annabijo.
Dara mi ƴamma gokka haala.
To mi namma.
A ɗon nde man mbaɗi jande ɗon nder Maka Sauro?
To ayi wuro am mbaɗɗande min jooɗiɗo ɗo Binin gonmi.
Noye inde jande ɗen to a hefti?
Waso wuƙa bo e kada ka wandoki.
Na inde nden woni to mi hinnuma a woodi ƴamal na a wala ƴamal?
E to gaskiya min kawai malam joni ko mbiyaymi kay mi waɗani fatan alkhairi, min nana belɗum rongosa ɗum waɗata.
Alhamdulillah, Allah wallita en fotto woɗa kinnana yimɓe amen.
Amin. Yawwa, emi woodi yigo emo jooɗi Libi, ɗum wiyan mo Tankoyelo, emo hinnoma. Kuma emi woodi taggu biyeteɗo Alhaji Salisu Shagali Daura.
Nder Daura emi andi mo.
Emo hinnoma.
Emi andi mo.
Yawwa, e woodi.
On ɗon bangaro.
E woodi. Kwarai, e woodi Alhaji Muntari Daura, eme ganga, emin jooɗodi ɗo Bini makko, emo hinnoma sosai sosai.
Joni a ɗon Bini na a ton Maka Sauro ɗum?
Emi ɗo Bini.
Kinnana en ɓe Bini ga Allah.
To inchallah ɓe nan mai woodi goɗɗo ma mo min gondi mo ɗo wajje Wudil, eɗum wiya mo Sabiu.
Sabiu.
Gaskiya hanko ma mo nana belɗum jande ma. Emo hinnuma sosai.
Hanko ma emo ɗon jika ma.
Gaskiya kai malam, duniyaru heɓtiɗi fa, sai caliɗo kawai sai geddota.
Alhamdulillah.
Ko a tokki ko to on waɗi hubolle ma on waɗata.
Allah sendere ma.
To amin, mi yetti Modibo, mi yetti. Allah renma.
Fotto woɗa.
Sey to, sey to.
Sey yeeso, sey yeeso. Ta alarama.
Malami na gaba.
Bismillah.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador. Sunana Nazifi Sa'idu, mutumin Rijiyar Lemo ne.
Na'am.
Ina jin Dala Local Government kenan a cikin garin Kano.
Na'am.
Ya ce, malam, ni gaskiya asali ɗan Tijjaniya ne.
Na'am.
Amma ina bin malam domin son gaskiye shi da tsage gaskiye shi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka maka da alkhairi malam, Allah ya mana jagora.
To alhamdulillah.
Allah kuma ya ƙara nasara.
To alhamdulillah, muna godiya, muna godiya. Ai duk mutanen mu ne, muna tare.
Kwarai kuwa.
Muna tare, duk wani mutum wanda bai cin mutuncin manzo Allah, ai gida ɗaya muke tare.
Gaskiya ne.
Ko da akwai bambancin fahimta, wannan bambancin fahimta daban. Yadda abun yake tsakaninmu da sauran ƙungiyoyi, yan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, Ashabul Kahfi, yan Shi'a da sauran ma al'ummar da yan ba ruwanmu. To akwai bambancin fahimta tsakanin mu, jere muke muna tafiya. In aka zo daidai inda bambancin fahimta yake, wannan in ya bi ta nan, wancan sai ya bi ta nan, to can kuma sai mu haɗe.
Gaskiya ne.
Shikenan sai a wuce a ci gaba da tafiya.
Gaskiya ne.
Saboda ba fitinan ne a ciki.
Babu.
Ina fata an gane.
Babu.
Ana cikin tafiya kawai da an je mararraba hanyar inda aka samu abin, sai wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, to can kuma hanyar sai ta haɗe mu. Ina ne can inda zai haɗe mu? Shine manzon Allah da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Sai su haɗe mu can, sai mu ci gaba da tafiya, dama ba fitinan ne.
Kwarai kuwa.
Amma shi kuma wancan nage mai kare suna, shi ya ɗaga yatsa ya ce ba wanda ya isa ya nashi. Sai dai a dawo a yi nashi ko kuma a bari duka.
Na.
In ka bari duka ma kuma kawurta ka za a yi.
Eh.
Allah shi taimake mu.
Amin.
To Allah ma kana da minti 1 har yanzu.
To akwai wani bawan Allah.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Sha'aibu bin Yaqub.
Na'am.
Mutumin Yan Kwashi ne.
Na'am.
Yan Kwashi Local Government, Jigawa kenan.
Na'am.
Ya ce, malam, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Iya ijtihadi ya ƙoƙari. Ya ce, malam, a ci gaba da kwankwasa, muna jin daɗin wannan abu.
Alhamdulillah.
Domin abu ne wanda ke ƙara fito da gaskiya zahiri.
To muna godiya.
To Allah ya saka mashi da alkhairi.
Mana halinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.